Rabbi bi kaidihinna alim, saboda Ubangiji na ya san masani ne game da makircinsu. Qala ma khatubukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi. Sai sarki ya ce ma matan, menene labarin ku lokacin da kuka yi nufin Yusuf a kan kanshi? Qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Sai suka wanke Annabi Yusuf, suka ce muna neman tsari daga Allah cewa mu ba mu san wani abu mai muni ba game da Annabi Yusuf. Ba mu ga wani halaye masu marasa kyau ba game da shi. Qalat imra'atul aziz, sai matar sarkin sai ta ce, al'ana hashashal haqq, yanzu ne gaskiya ya bayyana. Al'ana hashashal haqq, yanzu ne gaskiya ya bayyana. Ana rawattuhu an nafsihi, ni ce na neme shi ga kanshi, ba shi ya neme ni. Wa innahu la min as-sadiqin, da ya ce bai ba shi ya neme ni ba, ni na neme shi, wallahi gaskiya yake.
Na'am.
Sai Allah maɗauki sarki ce zalika liya'lama anni lam aqunhu bil ghaibi. Wannan al'amarin dan yayi sani shi al-aziz ban ha'ince shi ba alhalin ɓoye. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, dan Allah baya shiryar da makircin masu ha'inci. Sai ci gaba da cewa ma ubari'u nafsi, Annabi Yusuf ya ce ba ni ne na barrantar da kaina ba, ba ni ne na ba kaina kariya ba, saboda me? Innan nafsa, domin ita rai ta kowane ɗan adam, la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, mai umarni ce mai umarni ce da mummunan abu, face sai wadda Ubangijinta ya mata rahama, ya yi jin kai gare ta, ya ba ta kariya, kamar ran Annabi Yusuf. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne kuma mai rahama ne. Wa qala al-malik utuni bihi astakhlisuhu li nafsi. Sai sarkin ya ce ku zo mini da shi in keɓanta da ni da shi ga kaina, in keɓanta da ni da shi. Falamma kallamahu, lokacin da ya zanta ma Annabi Yusuf, qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Lalle kai Annabi Yusuf, a wurinmu yau ka zamanto amintacce, kana da bigire wanda yake amintacce, kana da guri makinin, wurin zama, aminu, kuma ka zamanto amintacce. Qala ja'alni ala khaza'in al-ardi. To sai Annabi Yusuf ya nemi wani mukami, ya ce ka sanya ni akan mi, akan mangazoji na ƙasa gaba ɗaya, saboda mi? Annabi Yusuf ƙwararre ne wajen lissafi.
Na'am.
Kuma wannan neman matsayi ne ba don wani shugabanci, son shugabanci ba, ya neme shi ne don saboda maslaha. Ya ce inni hafizu, ni mai kiyayewa ne akan mangazojin ƙasar nan, alimu kuma masani ne. Wa kazalika makanna li Yusuf fil ardi, da Allah ce haka muka tabbatar da ma Annabi Yusuf a cikin ƙasar Misra, ya tabawwa'u minha haisu yasha, yana zannawa a cikin ta duk inda ya so. Nusibu bi rahmatina man nasha, wannan rahama mu ce, muna samar da wannan rahama tamu ga wanda muka so, muna samar da wannan rahama tamu ga wanda muka so. Wala nudhi'u ajral muhsinin, ba mu tozartar da ladan masu kyautatawa. Wala ajrul akhirati khair, kuma sa'an nan lada ta lahira wanda zai samu ita ce mafi alheri, lillazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani kuma suka zamanto masu jin tsoron Allah. Duk abin da Allah ba su na kyautatawa na alheri a nan duniya, ladan da za su samu to wannan ta fi da duk wani alherin da suka samu a duniya. Ya ƙulu tabaraka wa ta'ala, wa qala al-maliku liman indahu, sai sarkin ya ce ga wa'anda suke wurin shi, i'tuni bihi, ku je ku zo mini da shi, ai bi Yusuf alaihi salam, bi an yakhrujuhu min as-sijn.
Ya kawo wannan? Wa hadha min sabrihi wa aqlihi wa ra'ayihi tam. Ba abin da ya kawo wannan sai saboda Annabi Yusuf mai yawan haƙuri ne, mai kaifin hankali ne, mai cikakken ra'ayi ne. Qala lirrasuli irji ila rabbika, sai ce ga wannan ɗan aiken, ka koma zuwa ga Ubangijinka, ma'ana ya ani bil malik, yana nufi ka koma wajen sarkin nan. Fasa'alhu ma balin niswatin lati qata'na aydihunna, da ya samu ta jarraba ta biyu. Shi Annabi Yusuf lokacin da matar sarkin ta ji abin da mata suke yaɗawa a cikin gari, sai ita ma tana so ta gwada iya haƙurinta na zama da shi, sai ta gayyato su akan wata walima, ta ba su kuma wani abinci wanda ba a ci sai an yanka, ta ba kowa wuƙa. Bayan ta ba su wuƙaƙe sai ta ce to ka fita zuwa gare su. Ya fita, da suka gan shi duk suka ɗimauta, suka yanke hannu suka san ma abin da yake ciki, sun ka ce du. To da haka ce ka tambaye su, ka tambaye sarkin nan, ma balin niswatin lati qatta'na aydihunna, menene halayen matan nan da suka yanke hannunsu? As'aluhu ma sha'anuhunna wa ma sha'anuhunna wa qissatihinna, menene al'amarinsu, menene labarinsu? Fa inna amrahunna zahirun muttadihun, saboda al'amarinsu bayyane yake. Inna rabbi bi kaidihinna alim, cewa Ubangiji na ya san makircin matan, game da makircinsu masani ne. Fa ahdara kunnal malik, sai sarki ya kiro matan ya sa aka kawo su. Wa qala, ya ce ma khatabukunna izrawattunna Yusuf an nafsi, menene labarin ku lokacin da kuka yi nufin Yusuf akan kanshi? Fa hal ra'aytunna minhu ma yuribu, ko kun ga wani abin da yake sa ku shakku da kokonto? Tabarra'atu sai suka barrantar da Annabi Yusuf, suka ce hasha wa qulna hasha lillah, muna neman tsari ga Allah madaukakin sarki. Ma alimna alaihi min su'in, mu ba mu ga wani mummuna abu ba gare shi, la qalilun wala kasirun, ko ɗan kaɗan ko mai yawa ba mu gani ba. Fahina izin, to a wannan lokacin, zala sababun ladhi tambani alaihi tuhumma, sai sabab sai ya gushe. Wani sababi? Wanda tuhumi ya ginu a kan shi. Walam ya baka illa ma inda imra'atul aziz, yanzu ba abin da ya saura sai abin da yake wurin matar sarki. Qalat imra'atul azizi, to lokacin da matan suka faɗi haka, sai ita matar sarkin sai ta ce al'ana hasasal haqq, yanzu gaskiya ya bayyana. Tamahhada wa tabayyana, gaskiya ya bayyana tsantsa. Ba'da ma kunna nadkhulu ma'ahu fi su'i wa tuhumma, bayan mun shiga tare da shi a cikin munanawa da tahumi, ma aujaba lahu sijin, wanda har shine ya wajabtar da gare shi gidan kaso. Ana rawatuhu an nafsihi, ni ce na neme shi da kaina, kamar can da tace ana rawatuhu an nafsi fasta'asam, ni na neme shi amma yaki. Ana rawatuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin, lalle shi Annabi Yusuf yana daga cikin masu gaskiya, fi aqwalihi wa bara'ati, a cikin maganganun shi da barranta shi cewa bai da hannu da kafa a cikin al'amarin wannan, ni ce ke da shi, yana da gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki zalika, ai wannan al-iqrar allazi aqarrat, wannan furici da wannan mata ta yi, ta ce ana rawattu Yusuf, ta ce ni na nemi Yusuf, anni rawattu Yusuf. Wannan furicin da ta yi me yasa? Saboda ni liya alama, dan shi mai gidan nata ya sani, lam akhunhu bil ghaibi, ban ha'ince shi ba alhalin Lam nujri minni illa mujarradal murada, ba abin da ya gudana daga gare ni sai dai zaran nihi kawai. Ka san kwa nihi ba duk abin da kai nihi kake samu ba ko? Na yi nihin abu amma ban same shi ba, ma'anar magana. Walam afsad alaihi firashi, ban bata mishi shimfiɗa shi ba. Kenan nufi ne ta yi kuma bai samu, bai cika ba, ba ta ɓata mishi shimfiɗa shi ba. Wa ya hatamilu, kuma yana ɗaukaka, annal muradu bi zalika zalika li ya'lama Yusuf, dan shi Yusuf ya sani, hina aqarartu, lokacin da na firici, anni ana allazi rawatuhu, ni ce na nufin shi, wa annahu sadiqun, shi gaskiya yake, anni lam akhunhu fi hali gaibati, ban ha'ince shi ba alhalin ɓoye, gaibati anni, alhalin ɓoye shi daga gare ni. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, saboda Allah ba shirye da makircin masu ha'inci, duk yadda suka kulla shi Allah bai ba su dacewa ya warware da shi. Fa inna kullu kha'inin, domin duk wani mai ha'inci, la budda an ta'uda khiyanatihi wa makarihi ala nafsihi. Duk wani mai ha'inci kowane ne, babu makawa wannan makircin nashi da wannan ha'incin nashi za ya komawa a kan shi, wannan makircin nashi za ya komawa a kan shi. Wala budda an ya tabayyana amruhu, babu makawa al'amarin shi sai ya bayyana. Thumma lamma kana fi hadha al-kalam naw'u tazkiyatin li nafsiha, to lokacin da ya zamanto a cikin wannan magana akwai tsarkaka, akwai tsarkakewa ga kanta. Wa annahu lam yajr minha zambun fi sha'ani Yusuf, cewa babu wani abin da ya gudana daga gare ta wani zunubi daga cikin sha'anin Annabi Yusuf. Istadarakat zalika faqala, sai ta ce, wa ma ubarri'u nafsi, ba ni ne na barrantar da kaina ba, min al-marada wal him, daga wannan manufai da wannan abin da na sama raina, wal hirsi shadidi, da kuma kwaɗai mai tsanani, wal kaidi fi zalika, da duk irin makircin da na yi a cikin haka. Innan nafsa la'ammaratun bisu, saboda rai mai yawan umarni ce ga mummunan aiki, mai yawan umarni ce, li kasratil amri li sahibiha bisu, tana yawan umarni ga ma'abucinta da mu ya aikata abu mai muni, ai alfahisha, wanda yake mai muni, wasa'ir zunubi, da sauran zunubai. Fa innaha muraqabu shaytan, domin ita shi wurin hawan shaytan ne. Wa minha yadkhulu ala al-insan, kuma daga gare ta annafsu ɗin nan shaytan yake shiga akan mutum. Illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na ya mata rahama, fa najahu, ya tsiratar da shi, min nafsihi al-ammara, daga wannan ran tashi mai yawan umarni da mummuna, hatta sarat nafsahu mutma'inna, har dai ran shi ta zamanto nitsatsa, ila rabbiha, zuwa ga ubangijinta, wa munqadatan lida'i lil huda, kuma ta zama mai jayuwa zuwa ga kira ga mai kira zuwa ga shiruwa, muta'asiyatin an da'ir ridda, mai kangarewa ce, mai ƙi ce akan mai kira akan maida ta baya. Fa zalika laysa minan nafsi, wannan ba daga rai yake ba, bal min fadlillahi wa rahmatihi bi abdihi. In ka samu wannan kariya, to daga falalar Allah ce da rahama Allah ce ka samu wannan, ba daga ran ba, dan ita ran mai yawan umarni ce da aikata mummuna. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne ko mai jin kai ne. Ai huwal ghafuru liman jara'a ala dhunubi wal ma'asi, Ubangiji na mai gafara ne ga wanda ya kutsa akan zunubai da sabon Allah, to Ubangiji na mai gafara ne. Iza taba wa anaba, in har dai wanda ya aikata zunuban nan, in dai har ya tuba ya koma zuwa ga Allah, to Allah mai gafara ne gare shi, rahimun, kuma mai jin kai ne gare shi. Dalili bi qabuli tawbati, domin zai karɓa tuban shi, wa tawfiqihi lil a'mali salihah, kuma sai mishi katari ya datar da shi zuwa ga ayyuka na ƙwarai, sai ya zama to ba abin da yake so sai aiki na ƙwarai.
Hadha huwa sawab, wannan shine mafi daidai, mafi dacewa. Anna hadha min qawli imra'atil aziz, ya ce wannan duka yana daga cikin maganar mata sarkin wannan, la min qawli Yusuf, ba maganar Yusuf bace. Kamar yadda wasu na ganin maganar Yusuf ce, amma malam ya ce wannan ita ce mafi dacewa, mafi kasancewa ta yi daidai, maganar ta matar sarkin ce, ba maganar Yusuf bace. Fa inna siyaqa fi kalamiha, domin siyaƙin magana a cikin zancenta ne. Wa Yusuf iz zaka fi sijni lam yahdur, duk lokacin da ake wannan kwaramniya, Annabi Yusuf yana cikin kaso, bai fito waje ba, dan ya aika a tambaye wannan labarin. Duk cikin wannan labarin da ake tambaya na matan nan, to shine wannan duk mata ta kawo wannan bayani. Kafin Yusuf ya fito ma ya zo ya barranta. Falamma tahaqqaqa al-maliku wan nasu bara'ata Yusuf tamma. To lokacin da sarki ya tabbatar da mutane suka tabbatar da cewa ashe Annabi Yusuf barrantacce ne, kasan da aka sa shi an sa shi ne akan zalunci. Arsala ilaihi al-malik wa qala, sai sarkin ya aika zuwa gare shi ya ce, "I'tuni bihi astakhlisuhu li nafsi, ku zo mini da shi in keɓanta da shi ga kaina. Aj'alhu khasiyatan li, in sa shi keɓantacce ne gare ni, wa muqarraban ladayya, abun kusatarwa ne zuwa gare ni." Fa atahu bihi mukarraman muhtariman, sai aka zo da shi kamar an zo da wani sarki, ana karrama shi, ana girmama shi. Falamma kallamahu, lokacin da sarkin nan ya zanta mishi, a ajabahu kalamuhu, zancen Annabi Yusuf sai ya ƙayatar da sarkin. Wa zada mawqi'ahu indahu, sai ya ƙara matsayin shi a gurin shi. Faƙala lahu, sai sarki ya ce mishi, innaka yau, lalle kai a yau, ladaina, a nan wurinmu, makinin, kana da tabbatar zama a nan wurinmu, ai mutamakkinun, kana sauƙaƙa zama a wurinmu, aminu, kuma amintacce ne. Akan me? Aminun ala asqal asrar, duk wani asiri, duk wani sirri, kai amintacce ne akan shi. Qala, sai Annabi Yusuf ya ce, qala Yusuf talaban lil musliha al'am, sai Annabi Yusuf ya ce yana neman maslaha wadda take ta haɗa kowa da kowa. Ij'alni ala khaza'in al-ardi, ka sanya ni wakili akan mangazojin ƙasa, ai ala khaza'ini jibayatil ardi wa maqaliha, duk abin da yake zauwa a cikin ƙasa na dukiya da fa'idarta, ka sanya ni wakili akan shi. Wakilan hafizan mudiran, in zamanto mai kiyayewa, in zama mudiri akan shi, mai lissafi. Inni hafizun alim, saboda ni mai kiyayewa ne kuma masani. Hafizun lillazi atawalla, mai kiyayewa ne ga duk abin da na jibance shi. Fala yudhi'u minhu shay'un fi ghairi mahalli, babu wani abin da zai tozarta in dai ba a wurin shi ba. Kowane abu za a barin shi a wurin shi, ba abin da zai tozarta a ce ga wani abu an sanya shi ba wurin da ya dace ba. Wa zabitun lidakhil, kuma mai kiyayewa ne da duk abin da ya shigo, wal kharij, mai kiyaye ne da duk abin da ya fita. Kenan na san abin da zai fita, na san abin da ya shigo. Alimun bi kayfiyati tadbir, duk yadda ake tadbir ƙwararre ne, ina da ilimi akan wannan. Wal iqa'i, kuma ina iya ba da, wal mani, ina iya hanawa. Wa tasarruf fi jami' anwa'il mutasarrifat, duk abin da ake sarrafa shi za ni tasarrafi a cikin duk abubuwan da ake sarrafawa. Walaysa zalika hirsan min Yusuf alal wilaya, duk wannan abin da Annabi Yusuf ya yi ba fa yana kwaɗayi akan shugabanci ba, ba yana kwaɗayi zama wani shugaba ba, wani sarki ba, a'a. Wa inna ma huwa ragabatan minhu fi naf'il am, abin da yake kwaɗayin abin da zai amfani al'umma gaba ɗaya. Wa qad urifa Lizalika talaba min al-mulki maliki an yaj'alahu ala khaza'in al-ard. Dan haka ya nemi sarki ya sanya shi akan kulawa da dukiyoyi na ƙasa gaba ɗaya. Faja'alahu al-maliku ala khaza'in al-ardi wa walahu iyaha. Sarkin kuma ya sanya shi akan duk wani mangazoji na ƙasa, dukiya ta ƙasa, abin da take shigowa ya fita, shine mai kulawa da shi, shine majibincin al'amarin shi. Qala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce wa kazalika, ya ce haka al'amarin yake. Ay bi hadhihi al-asbab wal muqaddamat al-madhkura, da wannan sababba da wannan abubuwan da suka gabata wanda muka ambata, to da sababin haka makanna li Yusuf fil ardi, muka sauƙaƙa ma Yusuf zama a cikin ƙasar Misra. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana zannawa a cikin ta duk inda ya so, fi aishin ragadin, a cikin yalwa abinci, wa ni'matin wasi'a, da kuma ni'ima yalwatatta, wa jahin arid, da kuma alhurma wadda take mai faɗi wadda ba ta ga iyaka. Allah ya ce wannan rahama mu ce, nusibu bi rahmatina man nasha, muna samu da wannan rahama tamu wanda muka so. Ai hadhihi rahmatullah bi Yusuf, wannan rahama Allah ce ga Annabi Yusuf, allati asabahu, wanda ya sami wannan rahama din, asabahu bi wanda aka ya same shi da ita, wa qaddaraha lahu, kuma Allah kaddara ta gare shi. Wa laysat maqsuratun ala ni'matid dunya, wannan duk bata zama ta iyakantu ba, ta takaitu ba akan ni'ima ta duniya kaɗai. Wala nudhi'u ajral muhsinin, ba Sarki yake cewa wa ja'a ikhwatu Yusufa, sai ƴan uwan Annabi Yusuf suka zo. Fa dakhalu alaihi, suka shiga zuwa ga Annabi Yusuf. Fa arafahum, kuma ya san su, ya gane wannan ƴan uwan shi. Wa hum lahu munkirun, amma su suna inkari, shi ne ba shi ba ne, su gane shi ba. Walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya shirya musu abincinsu duka, an auna musu komi, da sun zo ne sayan abinci. Bayan shirya an shirya musu da kayansu duka, an shirya musu. Qala atuni bi akhin lakum min abikum. Ce ina ganin ku ai ba ku kaɗai ba ne ba, kuna da wasu ƴan uwa banda wannan, ko ya ce akwai kaza, akwai kaza. Suka ce to yanzu in dai za ku dawo, ku zo mini da ɗan uwanku wanda yake na wajen babanku, ila wanda yake ba ku gardama da shi ma'ana. Ku zo mini da ɗan uwan nan naku min abikum, na wajen babanku. Ala tarawna anni ufil kaila, ba ku ganin ni na cika muku awo, ban tauye muku komi ba? Wa ana khairul munzilina, kuma na muku masabki kyakkyawa, ni ne hiyayyen mai muku masabki. Fa in lam ta'tuni bi, in ba ku zo mini da shi ba, kuma kuka dawo neman wani awon abinci, fala kaila lakum indi, ba za ku samu awo ba daga gare ni. Wala taqrabun, kuma ba za ku kusa da ni ba. Qalu, sai suka ce sanurawidu anhu abahu. To lalle ne za mu nema shi wannan yaron, za mu neman shi a wajen baban shi. Wa inna la fa'iluna, lalle mu masu aikatawa ne, za mu iyaka ƙoƙarin mu ga sai mun zo da shi. Wa qala li fityanihi, sai Annabi Yusuf ya ce ma samarin nan masu aikata mashi awo, ij'alu bida'atahum fi rihalihim, kuɗaɗen da suka kawo kuka auna musu abinci, ku kulle su, ku sanya su a cikin kayansu. La'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ahlihim, tana yiwa su gane da wannan dukiyar tasu in sun koma wajen iyalinsu. Kuɗi kuka ba da aka auna abinci, to kuma kuɗin an kulle su, an sanya muku su cikin abincin, kun zo kun sance kaya sai ga kuɗin. Ya ce tana suka ganin wannan, la'allahum yarji'un, za su dawo, saboda ya san ba azzalumai ba ne. La'allahum yarji'un, ko ba su buƙatar komi dan su maido wannan kuɗin za su dawo. Falamma raja'u ila abihim, lokacin da suka dawo zuwa babansu, qalu ya abana, sai suka ce ya babanmu, muni'a minna al-kayl, an hana mana awo. Wai muni'a ɗin nan ay mustaqbal, zuwa gaba za a hana mana awo. Fa arsil ma'ana akhana naktal, ka aika mu tare da dan uwanmu dan mu je mu yi awo. Wa inna lahu lahafizun, wallahi lalle mu masu kiyayewa ne gare shi. Kaga kamar da suka mishi alƙawari wajen Annabi Yusuf. Qala, sai baban nasa ya ce hal amanukum alaihi, ban kasance ina amincewa gare ku bisa gare shi, illa kama amintukum ala Yusuf, sai kama amincewa da na yi muku akan Yusuf, kuka aikata abin da kuka aikata min qablu, tun gabanin haka. Wallahu khairun hafizan, amma Allah shine hiyayyen mai kiyayewa. Wa huwa arhamar rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. Walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim, lokacin da suka zo suka sance kaya, sai suka samu kuɗaɗen da suka je da su an maido musu kayan nasu. Qalu ya abana, sai suka ce ya Zalika kailun yasir, suka ce wannan awo ne mai sauƙi, awo ne mai sauƙi. Allah maɗaukin sarki ke ba da labari, lamma tawalla Yusuf alayhi salam khaza'in al-ardi, lokacin da Annabi Yusuf ya jibinci mangazoji na ƙasa, dabbaraha ahsanu tadbir, ya shirya ta mafi kyawun shiryawa. Fa zara'a fi ardi Misra jami'aha fi sinin al-mukhassaba, yasa aka shirke ƙasar Misra gaba ɗayanta a cikin shekaru masu ni'ima. Zaru'an ha'ilan, shibka wadda take mai yawa. Wata kaza lahal mahallati al-kibar, ya kama wurare masu girma, shaguna masu girma.
تفسير آية.
Wajaba min al-at'imati shay'an kaseeran, yasa aka kawo daga abinci abinci mai yawa. Wa hafiza, kuma ya kiyaye shi. Wa dabadahu dabadan tamma, ya kiyaye shi kiyayewa cikakka. Falamma dakhalat as-sanun al-mujdaba, lokacin da shekaru masu fari suka zo, kaga can yayi tsimi ya tara abinci ko?
نعم.
To lokacin da shekaru masu fari suka zo, wasaral jadabu hatta wasala ila Falastin, farin nan yana yayi naso, yayi tana so har ya sadu zuwa ƙasar Falastin, allati yaqilu fiha Yaqub wa banuhu, wadda Falastin ɗin nan baban shi da ƴaƴan shi, ƴaƴan Yaqubu din, can Yaqubu yake cike da shi da ƴaƴan shi. Fa arsala Yaqubu banihi li ahli mira ila Misra, sai Yaqubu ya aika ƴaƴan shi ga ma'abuta awo zuwa Misra. Wa ja'a ikhwatu Yusuf, sai yan uwan Annabi Yusuf suka zo. Fa dakhalu alai, suka shiga ga Annabi Yusuf. Fa arafahum, ya san su, ya gane su ne yan uwan shi. Wa hum lahu munkiruna, amma su suna inkarin shi, lam ya'rifu, ba san shi ba, saboda su a tunanin su ma babu shi, ya halaka. Walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya shirya musu da shirin su, ya shirya duka kayan abincinsu, aka shirya musu komai kammalalle, sai ya ɗauka aka yi. Kana lahum, ay kana lahum kama ya kana lahum kama yakilu li ghairihi, ya kala kenan ko ya auna gare su kamar yadda ya auna ga sauran waninsu. Kala lahum kama kana yakilu li ghairihi, ya zama to tare da su kamar yadda yake auna ga waninsu. Wa kana min tadbiri, yana daga cikin shiryawar shi alhasan wadda take kyakkyawa, annahu Su nema, su cika nema har sai ya ba su. Wa inna lafa'ilun, suka ce lalle mu masu aikatawa ne. Lima amartana bi, abin da ka umarce mu da shi ɗin nan za mu aikata. Wa qala, sai Annabi Yusuf ya ce musu, wa qala li fityani, sai Yusuf ya ce ga masu aikin shi, ai alladhina fi khidmati, wanda suke mishi hidima, ij'alu bida'atahum, ku sanya kuɗaɗen su, asaman, kudade, allazi tara min almira, wanda suka sayi abinci da shi, ku sanya musu fi rihalihim, a cikin kayansu, la'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ahli, la'allahum ya'rifuna, cewa tana yiwa su gane da wannan kuɗin nasu, ai bida'atan idza ra'awha ba'da zalika fi rihalihim, sun ganta bayan haka a cikin kayansu, la'allahum yarji'una, lalle ne za su dawo. Ai li ajali takharruji min akhadha ala ma qila, saboda rishin mi, saboda galman suna ganin akwai laihi a ce sun riƙe wannan kuɗin bisa ga abin da aka ce kenan. Wai in sun riƙe su suna ganin akwai laihi, don haka za su dawo da su. Wa zahir ma magana da take bayyana annahu arada an yuraggibahum fi ihsanihi ilayhim, yayi nufin haka ne dan ya kwadaita musu a cikin kyautatawa da ya gare su. Bil kaili lahum kailan wafiyan, ya